Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku barka da hantsi daga nan sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji haɗaɗɗiyar Daular Laraba ta yi kiran a dakatar da buɗe wuta domin shigar da kayan agaji ƙasar Sudan makonni 2 gabanin fara azumin watan Ramadan. Jami'ai a Koriya ta Kudu sun ce akalla mutane shida ne suka mutu sakamakon wata gobara da ta tashi a birnin Basun. Hukumar kwastan a Najeriya kuwa ta miƙa hukumomin tsaro tarin makaman da suka ƙwato.
Da kwai makamai da aka kama a shekara ta 2018, da kwai kuma waɗansu wanda aka kama su a wurare kaɗan-kaɗan haka, ba da yawa ba, a iyaka ta tudu da sauransu. Su ne wanda aka jimmala, aka haɗa su, aka miƙa musu.
Hukumar zaɓe a Najeriya ta tabbatar da kujerun 'yan majalisun da ake da giɓin su a ƙasar da ke buƙatar a samu masu maye gurbin su.
Kawo yanzu muna da guda 16 waɗanda sun kasu kashi-kashi. Akwai guda biyu sanatoci da akwai guda biyar kujeran 'yan majalisan wakilai, akwai kuma guda tara kujeru ne na 'yan majalisun jiha.
To kafin rahoton nan bari mu fara da labaran duniya. Jami'ai a Koriya ta Kudu sun ce akalla mutane shida ne suka mutu sakamakon wata gobara da ta tashi a birnin Basun mai tashar ruwa da ke kudancin ƙasar. Rahotanni dai sun bayyana cewa wasu mutanen da dama kuma sun ji mummunan rauni ko kuma ƙonewa. 'Yan kwana-kwana da ke aikin kashe gobarar sun ce wutar ta tashi ne daga hawa na farko na ginin wani otal wanda ba a kammala shi ba, kuma ma'aikata sun ajiye kayan aiki a hawa na farko. Kawo yanzu dai babu tabbacin abin da ya haddasa wannan gobarar. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta yi kira a dakatar da buɗe wuta domin shigar da kayan jin kai a ƙasar Sudan a daidai lokacin da ake gab da fara azumin watan Ramadan nan da makonni 2 masu zuwa. Daular Larabawan ta ce tana son samar da dala miliyan 200 domin kai kayan agaji ga Sudan ɗin a wannan lokacin. Ministan harkokin wajen haɗaɗɗiyar Daular Laraba Rim Bint Ibrahim Alhashimi ita ce sanar da haka a lokacin taron masu ruwa da tsaki kan yaƙin na Sudan wanda aka gudanar a birnin Addis Ababa na ƙasar Habasha, inda kuma ake gudanar da taron koli na ƙasashen ƙungiyar tarayyar Afirka. Ana yawan dai zargin Daular Laraba da hannu wajen taimakawa 'yan tawayen RSF na Sudan da makamai, zargin da kuma ta sha musantawa. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya amince yawancin shugabannin ƙasashen Laraba sun fusata kan shirin shugaba Trump na kwashe Falasɗinawa daga zirin Gaza. Sai dai ya shaidawa shirin rediyo na Amurka cewa idan har shugabannin ƙasashen Larabawan suna da wani tsari da ya fi wanda Trump ɗin yake da shi, to su gabatar da shi. Manyan jami'an diflomasiyyar Amurka dai sun ce ƙasashen Laraba na da daɗaɗɗen tarihi na ƙin yi wa Falasɗinawa komai. A yanzu kuma babu wadda za ta amince Falasɗinawan su koma ƙasar ta. Sai dai masu aiko da rahotanni sun ce sama da Falasɗinawa miliyan 2 ne ke zaune a ƙasar Jordan, yayin da sauran ƙasashen Laraba ke ba da tallafi. A gobe Asabar ne kuma Mr. Rubio ɗin zai isa ƙasar Masar. Ana kyautata zaton batun yadda za a yi da zirin Gaza a sahun gaba a abin da za su tattauna da shugaba Abdul Fattah al-Sisi na ƙasar ta Masar. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugaba Donald Trump ya ce sun cimma matsaya da Firaministan Indiya Narendra Modi domin ƙasar ta ƙara yawan mai da iskar gas da take shigarwa Amurka a wani mataki na cike giɓin kasuwanci da ke tsakanin su. A wurin taron manema labarai a fadar White House, Mr. Trump ɗin ya ce Amurka za ta ƙara yawan makamai da take saidawa Indiya na biliyoyin daloli. Za kuma ta saida mata jirgin soji samfurin F-35, sai dai Mr. Modi ya ce ana buƙatar aiki tare domin tabbatar da hakan.
The 21st century is a technology.
Ya ce ƙarni na 21 lokaci ne da fasaha ce kaɗai ke iya tafiyar da shi. Aiki tare a ɓangarori da dama, musamman kimiyya da fasaha tsakanin ƙasashe, zai yi tasiri wajen ci gaba da kuma samar da dama ga ƙasashen. Shugaba Emmanuel Macron ya yi gargaɗin salon da aka ɗauka na yarjejeniyar zaman lafiya da za ta kawo ƙarshen yaƙi tsakanin Rasha da Ukraine ba za ta yi kyau ba ga kowa, ciki kuwa har da Amurka. A wata tattaunawa da yi da jaridar Financial Times, Mr. Macron ya ce shugaba Volodymyr Zelensky ne kaɗai zai iya sasanci a madadin ƙasarsa. Wani tsohon sanata na jam'iyyar Republican, Rick Santorum na Amurka, ya kafe dole Ukraine ɗin ta kasance a wannan tattaunawa.
I don't anticipate that.
Donald Trump is going to dictate terms.
Ya ce bana jin Donald Trump zai sanya wa Ukraine sharaɗin, shi zai faɗa wa Ukraine ɗin abin da za ta ci, kuma ina ganin babu wanda zai mara masa baya a nan Amurka. Dole Ukraine ta shiga batun domin ƙasar ta ci. To ƙarshen labaran duniyar kenan. Madalla, sai kuma rahotanni. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya ce ya kagu ya ga batun sabuwar yarjejeniyar da ƙasashen Laraba suka cimma a kan Gaza. Ana da kyautata zaton wato zai kai ziyara yankin Gabas ta Tsakiya bayan taron tsaro na Munich. A ɓangare guda kuma ana sa ran Hamas za ta saki sunayen Isra'ila uku da za ta saka a gobe ƙarƙashin yarjejeniyar tsagaita wutar da aka cimma. Ga fasarar rahoton Yonan Nel.
Ƙasashen Larabawa dai sun fusata akan shirin shugaba Trump na ƙwace ikon Gaza, inda zai mayar da al'ummar yankin zuwa ƙasashen Masar da kuma Jordan. Da yake jawabi gabanin ziyarar tasa, Marco Rubio ya amince cewa ko shakka babu ƙasashen Larabawa ba sa son wannan shiri. Ita idan har suna da wani shiri da suke gani ya fi wannan, to lokaci yayi da za su gabatar da shi. A baya-bayan nan dai Masar na jagoranta wani yunkuri na ganin an samar da wani shiri na sake gina yankin Gaza. Ita ma Qatar, wadda ke shiga tsakani, na ƙoƙari wajen warware rikicin baya-bayan nan da ya kunno kai akan yarjejeniyar tsagaita wutar. A ɓangare guda kuma, ana kyautata tsammanin nan gaba kaɗan ne Hamas za ta saki sunayen Isra'ilawa uku da za ta saka a gobe, waɗanda za a yi musayarsu da Falasɗinawa fursunoni.
A gaida Aisha Sharif Baffa da fassarar rahoton Yolande Knell. To idan muka je Najeriya, jihohin kudu maso yammacin ƙasar guda shida da suka hada da Lagos da Ogun da Osun da Ekiti da Oyo da kuma Ondo sun cimma matsaya domin magance matsalolin tsaro da yankin ke fuskanta. A wani taro da gwamna Babajide Sanwo-Olu ya jagoranta a fadar gwamnatin jihar Lagos, sun amince da a kafa sabuwar rundunar tsaro ta haɗin gwiwa a kudu maso yammacin ƙasar domin yaƙi da masu garkuwa da mutane da 'yan ta'adda da ake zargi sun fito daga arewacin ƙasar a ƙoƙarin su na samun mafaka a shiyar, wani lamari da ke ƙara zama babbar barazana ga zaman lafiya a yankin na Yarbawa. Sun kuma amince a kafa cibiyar abinci da sa ido kan farashin kayayyaki domin asasa aniyarsu ta gina shiya mai yalwar abinci da kuma aminci. Wakilinmu na Lagos Umar Shehu Elleman ya aiko mana da wannan rahoton.
A lokacin buɗe taron gwamnonin kudu maso yammacin Najeriya cin karsashi da amanna, gwamnonin sun rera taken shiyar yankin Yarbawa da ke nuna amannarsu kan ajandoji da suka dukufa domin raya shiyar kudu maso yammacin Najeriya. Sun bayyana buƙatar da ke akwai na kafa sabuwar rundunar tsaro da har yanzu ba a bayyana sunanta ba, wacce za ta bayar da hankali kan yaƙi da duk wani nau'in 'yan fashi da makami da sauran laifuka na 'yan ta'adda a yankin. Duk da cewa ƙungiyar sintiri kan harkokin tsaro da aka fi sani da Amotekun a wasu jihohin shiyar, gwamnonin ba su fayyace ko sabon rundunar za ta haɗa da wanda ake da ita ba. Sanarwar ta sake yin dubi da cewa gwamnonin sun yaba da yadda ake samun zaman lafiya da tsaro a yankin, tare da yin Allah wadai da ayyukan ƙungiyar ISWAP mai kaifin kishi Islama ta yammacin Afirka game da barazana ko zargin cewa suna da shirin kakkafa sansanoni a sassan kudu maso yammacin Najeriya. Don ƙarfafa tsaro a yankin, gwamnonin sun amince da a kafa rundunar sa ido kan harkokin tsaro. Haka kuma sun amince su yi amfani da fasahar zamani game da na'urori masu shawagi a sararin samaniya. Sun kuma yanke shawarar samar da cibiyar tattara bayanan sirri tsakanin hukumomin tsaro na jihohin da cibiyoyin tsaro na farin kaya da kuma hukumomin tsaro na tarayya. Baya ga magance matsalolin tsaro, sun fahimci buƙatar a samar da wadataccen abinci tare da ƙarfafa haɗin gwiwa tsakanin jihohin kudu maso yamma don aiwatar da matakan daƙile hauhawar farashin kayayyaki. Sun kuma yaba wa ƙoƙarin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu na samar da man fetur da daidaita farashin musayar kuɗi na ƙasashen waje, da kuma bullo da lamuni ga ɗalibai a ƙarƙashin asusun ba da lamuni na ilimi na Nigeria Nelfund. Sun yarda da fa'idojin waɗannan shirye-shiryen don ɗaliban shiyar su ci gajiyarsu a manyan makarantun ƙasar. Taron da ya samu halartar Seyi Makinde na jihar Oyo da Lucky Aiyedatiwa na jihar Ondo da Biodun Oyebanji na jihar Ekiti da Dapo Abiodun na jihar Ogun da kuma Ademola Adeleke na jihar Osun.
Sai kuma Babajide Sanwo-Olu, gwamnan jihar Lagos, a matsayin wanda ya karɓi bakuncinsu. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To a Najeriya dai hukumar hana fasa ƙwauri ko kuma kwastam ta ƙasar ta miƙa wasu makamai da alburusai ga cibiyar daƙile yaɗuwar ƙananan makamai ta ƙasar. A lokacin miƙa makaman jiya a birnin Lagos, shugaban hukumar ta kwastam Bashir Adewale Adeniyi ya ce an kama wasu daga cikin masu shigo da makamai cikin ƙasar, har ma an yanke musu hukunci yayin da ake ci gaba da shari'ar wasu ire-iren waɗannan miyagun laifukan. Ga dai ƙarin bayanin da Abdullahi Aliyu Mai Wada, jami'in hukumar kwastam a Najeriya, yi wa Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
Shi babban shugaban hukumar kwastam a Bashir Adewale Adeniyi, a cikin tsarin shi na inganta mu'amala tsakanin hukumai na gwamnati da kuma ragowar ma'aikatu. Akwai makamai da aka kama wanda bindigogi ne guda 440 da kuma wa'yansu kayaki wanda ya miƙa ma su ita wannan hukuma ta daƙile shigowar ƙananan makamai wanda suke take babban ofishin mai ba shugaban ƙasa shawara ta harkar tsaro.
To ya aka yi makaman suka shigo hannunku?
Da kwai makamai da aka kama a shekara ta 2018, da kwai kuma wa'yansu wanda aka kama su a wurare kaɗan-kaɗan haka ba da yawa ba a iyaka ta tudu da sauransu, su ne wanda aka jimmala aka haɗa su aka miƙa musu. In ka tuna a kwanakin baya da muka kama makamai a Port Harcourt a One, a yanzu ka ga a take a nan muka miƙa ma ita wannan hukuma. So su wa'annan dama sun ɗan jinkiri ne. So yanzu a cikin hubbasa na kyautata mu'amala tsakaninmu na wa'anda suke shi sa aka miƙa musu wa'annan makamai.
To amma me yasa aka miƙa makaman ga ita wannan hukuma?
Saboda ita take da haƙƙin bincike, haƙƙin yin abin da ya kamata a yi da makaman da sauransu duka. So an miƙa musu, za su ci gaba da bincike su kuma gurfanar da su, duba su ne a kama waɗanda suke da hannu a ciki inda kwai, sannan kuma a gurfanar da su a gaban kotu abin da doka ya tanada akan su wannan makamai. Wannan yunkuri ne na hukumar kwastam na nuna cewa mu ma mu ba da hubbasa, mu ba da gudunmuwanmu wajen hana duk wani abu da za a shigo da shi wanda yake da ƙalubale akan tsaron ƙasar nan. Idan hukumomin gwamnati ba su zo sun haɗu sun yi tsintsiya maɗaurin ki ɗaya ba, tabbas ba za a iya cimma ƙarshen wannan abubuwan ba. So dalilin shine ya zamanto cewa ƙasanmu ta ci gaba, ƙwayoyi da ake shigo da su, makamai da ake shigo da su ba su samu sun shigo ba, sun faɗa a hannun ɓata garin mutane, kuma wayan abubuwa su suke hana mu zaman lafiya.
Abdullahi Aliyu Mai Wada kenan, jami'in hukumar kwastam ta Najeriya. To kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne 'yan Najeriya suka wayi gari kwatsam da ƙarin kuɗin kiran waya da na data da kamfanonin sadarwa suka yi a wani abu da ya janyo cece kuce a tsakanin 'yan ƙasar. Hakan kuma na zuwa ne a daidai lokacin da 'yan Najeriya ke kukan rashin ingantaccen sabis daga waɗannan kamfanonin sadarwar.
Ba zai yiwu ba a ce ba a samun biyan buƙata wajen samun abin da ya kamata na sadarwa mai kyau, kuma a zo a ce za a ƙara mutane kuɗi. Wannan ba abin da ya kamata ba ne.
Shin nawa ne ƙarin da aka yi? Wani tasiri ƙarin zai yi a rayuwarku?
Ana wahala ko ba su gani ne halan sai dai a ƙara kuɗi. Wato ƙasar nan komai dai a ƙara, talaka ya wahala. Albashin kam nawa ne? Albashin 70,000 yau, 70,000, 70,000 nawa yake? Kuma a 70,000 ɗin ma ba kowa ne ya samu ba.
Kuma wani mataki hukumomi ke ɗauka kan lamarin? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a cikin shirinmu na Ra'ayi Riga na wannan makon.
To domin shiga cikin shirin wanda za mu gabatar a daren yau Juma'a, sai ku aiko mana da ra'ayoyinku kamar yadda kuka saba. Da kuma haka agogo ya kawo mu ƙarfe 8 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar kamar da Chadi. Wannan shirya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Ci gaba cikin shirin muna ɗauke da labarin wasanni. Madalla.
Wasu masu rajin inganta rayuwar mata a jihar Kano sun yi kira ga mahukunta akan su farfado da darasin koyar da tattalin gida, wato home economics, a makarantun sakandaren mata na jihar. Suna cewa dawo da darasin tattalin gida zai taimaka wajen koyar da mata kula da gida da rage mace-macen aure. Domin jin ƙarin bayani na tuntuɓi ɗaya daga cikin matan, wato Mai Jidda Yahaya Rimi, ga kuma ƙarin bayanin da ta yi mun.
Abin da ya ja hankalinmu muke fafutuka domin a dawo da subjects ɗin home economics, wato food and nutrition, home management, clothing and textile. Wa'annan guda uku su ne subject da suke ƙarƙashin home economics. Ko dai shi amfanin home economics a wurin 'ya mace.